Wannan aƙida ne, kyakkyawan ƙudiri da mai da al'amari ga Allah. Ka roƙi Allah. In baka roƙi Allah ba ma kana roƙon wani Allah, ai ka je wajen boka. Ai wani baya roƙon Allah sai dai ya je wajen matsafa su bashi. Baya roƙon Allah sai dai ya je wajen bokaye su bashi. Akwai abun kunya gare ka, ka ƙi daga hannu ka roƙi Allah ya baka, amma ka je wajen boka ka ce baka. Ka ɓarar da imaninka kafin ka tafi. Ka je ka karɓo kanka saƙo da bala'i wanda kuma ba za ka gama da duniya lafiya ba. Allah shiryar da kai, Allah ya sa ka gane. Malamai suka cewa masu girman kai, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, su ƙi su kira ni za su shiga wuta. In yin addu'a masu ya kai ka ga wuta, don addu'ar ibada ce. Kamar ka ce in yin ibada yana kai mutum wuta. Addu'a huwal ibada, addu'a ɗin ita ce ibada. Yawaita addu'a shine abin da manzon Allah ya faɗaitar sallallahu alaihi wa sallam. Duk annabawan Allah da manzannin Allah da suka gabata gabaki ɗayan su karab kacar duka, ba wanda bai faɗaitar a yawaita yin addu'a, a yawaita roƙon Allah ba. Daman kai musulmi kana jin zaka iya rayuwa baka addu'a? Kana jin zaka iya rayuwa baka kiran Allah, baka neman ya baka? A'a, ai babu rayuwa mai daɗi in mutum bai tashi ya gaya wa Allah ba, ko a sujada, ko ka daga hannu ka ce Allah ya maka. Shi kansa yadda akwai Allah din wani ƙarin ƙarfi ne akan aƙidarka da imanin ka, ce ka ma yadda akwai Allah da in ka shiga matsi za ka roƙe shi ya baka. Haka annabawa da manzanni suka faɗaitar yin addu'a mai yawa. Akwai albarka na koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata ba, bai dace ba, tunda annabawa sun kwadaitar, manzan rahama ya kwadaitar, to bai kamata ba, bai dace ba mutum ya zo yin addu'a ko wani zikiri ko ambaton Allah ya je ya kama na wani ba na annabi ba. Wala yanbaghi li ahadin an ya'dila an du'a'in nabi. Bai dace ga wani ba, kowaye shi a cikin mu, ya zo yin addu'a ko roƙon Allah ko zikiri ya kama na wani daban ba na annabi ba. Ɗan uwana musulmi, ku sani wallahi ba wanda aka wajabta muku ku bi shi ku masa da'a a dole dole in ba annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. Kuma shine in ba ku bi shi ba za ku shiga wuta, kuma shine in kuka bi shi kun shirya za ku samu aljanna. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Shi kadai ne. Duk wani mutum da ka sani sai dai ya ci albarkacin annabi. Idan ya zo da abin da ya daidai da na manzon Allah, komun rawaninsa, komun girmansa, komun walittakarsa, komun tsoron Allahnsa, ko me, yana da matsayi da ɗaukaka ne a wurin Allah idan abin da ya zo da shi ya yi irin na annabi. Babu wani mutum da zai kawo wani abu sabo wanda annabi ya zo da shi ba kuma ya ce mana wannan abu wai yana da kyau. Ba wani abu mai kyau da annabi ya zo da shi ba, dan shi ne Allah ya turo shi ya gama yi mana bayanin addini. Sai da ya gama karab kacaf, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yace na kammala muku addini, na gama yi muku sharhi da bayani akan shari'a. To sai wani ya zo ya ce mana yana da wani matsayi ko yana da wata daraja, zai kawo mana abin da babu shi a riwaya, ya dora mu akan ra'ayi, ya dora mu akan son zuciya. Ai na gaya maka dukkan wannan abu tun da dai ba annabi ne ya kawo shi ba, in dai da sunan addini ne, ibada, kula ba, ba ina nufin innovations na duniya ba, kirkiran abu na duniya, wannan albabu maftuh, ƙofa a buɗe take. Amma in dai ibada ne, ba a buɗe ƙofa wani ya je kirkiro na sai kawo ba. Amma kayan kasuwanci, mu'amaloli, ƙere-ƙere, sana'o'i, abubuwa na yau da gobe na rayuwa, wannan ƙofa a buɗe take, kowane adam ya yi amfani da tunaninsa ya kawo, dan ba a buƙatar aya, ba a buƙatar hadisi a ciki. Amma addini ba, a ƙofar a gallake take, ƙofar a rufe take, ba wanda zai kawo mana wani abu sabo. Duk abin da za ka kawo mana sai mun bincika akwai shi a cikin alkitabu wa sunna.
Akwai a cikin Alƙur'ani, akwai a cikin sunnar Annabi? Na'am. Da yawa wasu zaka ji suna suka, wai komai sai a ce Alƙur'ani da sunna. To me za a bautar da mu mu bi in ba Qur'ani da sunna ba? Dan adam da yake cike da ra'ayi da son zuciya, yaushe zan zo na bi wani alhali ba a kitabu wa sunna zo da shi ba? Shi da kansa ma yana iya zaluntar kansa. To ya zan zo in bi shi alhali ga wanda aka ce na bi? To haka a babin addu'a, shi dan yayi amfani da wasu da babin zikiri da ambaton Allah. Shi dan ya ruɗi wasu, sun ƙirƙiro wasu abubuwa sababbi wanda babu su a riwaya, babu su a bakin Annabi, ofishin manzo Allah bai san da su ba, shari'ar Allah ba ta san da su ba, sai shari'ar su su ta karan kansu da ra'ayinsu da son zuciyarsu. Suka ƙirƙiri larabcinsu, suka harhaɗa, suka ba wa mutane, kuma suka ba wa abun lada, kuma suka ce mutane su yi. Mai dabara, mai hankali, mai shiriya, mai wayewa shine wanda duk abin da aka bashi na addu'a ko zikiri zai ce daga ina ne? Ina buƙatar authority, ina buƙatar hujja, ina buƙatar madogara. Ku riƙe wannan, wallahi zai amfani. In ba haka ba za a maka warwason imaninka, a kwashe maka imani, ka wayi gari ka je kiyama ba ka da bakin da za ka buɗe ka yi wa Annabi magana ko ka yi wa Allah magana, saboda ka rayu ba shi kake bi ba. Abun kunya gare ka, ka rayu ba Annabi kake bi ba, ka je ka bi wani wanda ba a wajabta maka ka bi shi ba, ka je ka bi wani wanda shi da a karan kansa bai bi Annabi ba. Akwai zalunci da ya wuce wannan? Shi bai bi Annabi ba kuma ka zo ka bi shi? To ko babanka ne aka ce idan bai bi manzo Allah ba ka bi shi, to akwai wani wanda ya fi babanka ko mahaifiyarka? To ya za a ce kar ka bi su kuma ka zo ka bi wani wanda ba su ba? Da Allah yan uwa su fahimci wannan. Kada mu bari mu zo muna sunan bautar Allah muna barna wa kawukanmu. Suka ƙirƙiri addu'o'i, suka shagaltu da addu'o'i da zikirai waɗanda ba Allah ya ce ai ba, ba Annabi ya ce ai ba, kuma suka manta da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Ahzab aya ta 21: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ya ce hakika ya kasance gare ku dangane da manzon Allah kyakkyawan koyi, sallallahu alaihi wa sallam. Amma waye mai kyakkyawan koyi yake bin Annabi? Shine wanda yake tsammani da fatan gamuwa da Allah ranar tashi alkiyama lami lafiya. Ku ji tsoron Allah a kawo kanku, ku ji tsoron Allah akan yayanku, ku ji tsoron Allah akan iyalanku gaba ɗaya. Ku roƙi Allah da abin da aka shar'anta muku. Kar ku yi wata addu'a, kada ku yi wani zikiri na ambaton Allah sai abin da ya zo a nassi. Kana da garanti ko Allah ne tsaye da kai zaka ce akwai shi a hadisi ingantacce, akwai shi a ruwaya tabbatacciya, akwai shi a Alqur'ani. Ga addu'o'i nan cikin Alqur'ani har yau musulmi ba su gama haddace su ba. Ga addu'o'i na sunna na manzon Allah har yau ba a gama karance su ba. To ya za mu shagalta da wani wanda ba Annabi ya zo mana shi ba? Da haka ya koyan wana, ku sani cewa yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a rayuwa kuma abun da yake na larura, mu riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu. Yana daga cikin ladubban addu'a shine a yi tawassuli da Ubangiji tabaraka ta'ala da kyawawan sunannikinsa da sifofinsa madaukaka in an zo yin addu'a. Kamar ka ce: ya Sami'u, ya Qaribu, ya Mujibu, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Almaliku, ya Alqudusu, ya Salamu, ya Almu'min. Ai shine amfanin ka haddace wannan sunnakin Allah 99 tun kana yaro. Allah ya ce in za ku yi addu'a ku fara yin shimfiɗa da waɗannan sunannaki, sai ku kira Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunannaki, in za ku yi addu'a ku roki Allah da waɗannan sunannaki kyawawa. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. In arziki za ka nema, ka ce ya Razzaqu rzuqni, ya ko da Hausa za ka ce ya Razzaqu ka azurta ni. Idan mulki kake nema, ya Almaliku ka bani mulki. In lafiya kake nema, ka roƙi Allah da sunansa mai ba da lafiya, mai afuwa. Idan mai duk abin da kake nema, ka nemo wani suna daga cikin sunan Allah ka makala kai addu'a da shi. Kai da kowane suna kai shimfiɗa, in za ka yi addu'a Allah yana karɓar addu'arka. Yi wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ku sani cewa addu'a ita ce tushen bautar Allah. Addu'a ita ce ruhi na bautar Allah. Addu'a ita ce wato sign Ko alama na ƙanƙan da kai da karya matsayinka a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don ana son bawa idan zai yi addu'a ya ƙanƙan da kai, kamar yadda idan ka je wajen babban mutum kana neman kwangila, kana yi da ƙaramar murya da ladabi da biyayya. Kana neman mahaifinka ya taimake ka da wani abu, kana yi da ƙaramar murya, kana ƙanƙan da kai. To ballantana Allah, walillahi almasalul a'la. Kyakkyawan misali maɗaukaki ya tabbata ga Allah. Duk wanda zai addu'a ya nuna shi ƙarami ne a wajen Allah, ya nuna shi mai gajiyawa ne a wajen Allah Tabaraka Ta'ala. Ka nuna talaucinka da buƙatarka a wajen Allah Tabaraka Ta'ala. Yasa Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan. Ku roƙi Allah kuna ainihin ƙanƙan da kai, kuna khufiya, wato kuna ainihin wato ɓoyewa. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu wuce gona da iri a wajen yin addu'a. A cikin Suratul Araf Allah ya ce shine rayayye, ku roƙe shi kuna masu tsarkake roƙo gare shi shi kadai. Kar ka zo kana roƙon Allah kana tsammanin wani ma zai baka ba Allah ba. Duk wanda ya raba kafa, ya raba wuta, kamar yadda ake raba wutar batir a wajen addu'a, to Allah bai zai karɓa ba. Kawai shi gaba ɗaya ake ɗiban addu'ar a miƙa masa. Shine ma'anar Allahu Samad. Me Allahu Samad? Wanda duk bayi suke nufatarsa da duk bukatunsu gaba ɗaya, kuma shi ya alƙawari ne amsa. Amma ka je ka roƙo wancan, ka roƙi Allah, a Allah ba a masa. A duniya kana iya yi, ka taɓa wancan ya ɗan baka, ka taɓa wancan ya ɗan baka, ka taɓa wancan ya ɗan baka. To shi Allah ba a raba ƙafa a ce ana roƙonsa ana roƙon wani, ana roƙonsa ana roƙon wani gunki, ko ana roƙon wani itace, ko ana roƙon wani ɗan adam. A wannan ya saba wa ƙa'ida ta addu'a. Ya ko bayin Allah, ita addu'a tana da ladabbai masu tarin yawa. Kaɗan daga cikinsu shine kula da lokaci mai falala da kuma yanayi mai inganci da kuma wuri mai matsayi in an zo yin addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayanin haka a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce wa amma sujud, idan kun yi addu'a to lallai fajtahidu fi du'a, ku yi ijtihadi, ku yi ƙoƙari wajen yawaita yin addu'a cikin sujada. Jama'a, sujada ta sallar nan fa wurin addu'a ne. Amma yau ni da kai idan an zo sallah, Allah Allah ake a daga. Guri ne fa da ake jefa bukatu. Duk abin da ka tuno za ka roƙi Allah, gaya masa, goshinka yana ƙasa, iya ƙanƙan da kai kenan, wurin da mai daraja ka goga shi a ƙasa, sai ka gaya Allah buƙatar ka. Malamai suka ce duk addu'ar da ake sa ta a cikin sujada da wuri take tafiya. Amma yau gaggawa ce da mu, mu a yi a gama mu tafi kawai, mu sauri muke yi saboda kamar ba sallar ce ta kawo ba. Idan ma mutum shi kadai ya zo yana yi ba wanda ya matsanta masa, baya iya kafa goshinsa ya nuna shi gajiyayye ne ga Allah, baya iya yin addu'a a cikin sujada. To Annabi ya zaɓa mana wuri da ya dace, sannan yanayi da ya dace. Kaga wuri da ya dace shine wurin sujada, yanayi shine kana cikin sallah. Ana so a rinka yin addu'a a cikin sujada. Wanda Allah ya ce shine yafi dacewa Allah ya amsa muku in kuna yin addu'a sujada, hadisin Muslim. Kamar mutum ya sami ɗakin Ka'aba, gaban ɗakin Allah, wannan wuri ne ya tabbata ana yin addu'a, ana ɗawafi, ana addu'a. Ashe ka iya haɗa buƙatunka karakacin bayan wanda kake a gida, ka biya umra, kai biza, ka je don kai umra, ka yi addu'a. A wajen sa'ayi Safa da Marwa wurin addu'a ne, a kan dutsen Safa wurin addu'a ne, dutsen Marwa wurin addu'a ne. A lokacin da ake tafiya wuri ne na addu'a, ana karɓar addu'a, mala'iku suna ji suna amin. Lokacin ɗawafi wurin addu'a ne. Idan ana gaban ɗakin Allah an yi sujada, an yi sallah, an ɗaga hannu, wurin addu'a ne. A Arfa wurin addu'a ne, a Mina wurin addu'a ne. Idan mutum matafiyi ne wurin addu'a ne. In mutum ya gama karatun Alƙur'ani, kafin ya ajiye littafin sai ya tafi, ya daga hannu ya yi addu'a, wuri ne da ake karɓan addu'a. Idan mutum ana ruwan sama, lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a. Duka waɗannan wurare ne da shari'ar Musulunci ta ba mu bayanai, hadisai masu inganci da ya kamata mutum ya yi addu'a. Idan mutum ya yi sadaka, ana so ya yi addu'a. Kana ba da sadaka, ka yi addu'a, ka jona addu'arka da sadakar da ka bayar. Shi ma wuri ne da Allah yake karɓan addu'ar bawa. Bayan sallar la'asar ranar Juma'a, duk ranar Juma'a bayan sallar la'asar Allah yana karɓar addu'a duk ranar Juma'a, amma waye ma yake tunawa ya ce yau Juma'a ne, bari in saita addu'o'ina bayan sallar asar? Wanda Annabi ne ya faɗa a cikin hadisi sahihi, Allah yana karɓar addu'a irin wannan lokaci, ranar Juma'a bayan sallar asar. Idan mutum ya yi azumi, yana cikin yin azumin kawai a yinin azumin lokacin karɓar addu'a. Idan ka zo yin buɗe baki, lokacin addu'a ne. Wanda Allah ce ba a juyar da addu'ar da mutum ya yi ta a lokacin da yake shan ruwa. Lokacin da kake buɗe baki ka ɗaga hannu ka ce Allah ya baka, wannan addu'ar ba a juyar da ita. Duka waɗannan wurare ne masu muhimmanci, kaɗan daga cikin wurare wanda bai kamata mu sakaci da su ba. Ana gama kiran sallah, ladan yana gama la ilaha illallah ɗin nan, shi ma lokacin addu'a. Allah yana karɓan addu'a bayan an kira sallah. Shi sa manzon Allah ma ya ce ku roƙan mini Allah, Allah ya bani wani matsayi a ranar tashi alkiyama wanda Allah ya tanadar da wannan matsayi da zai ba wa kowa ba sai wani daga cikin bayansa. Arju an akuna ana huwa, ina fatan in zama ni ne. A hadisin Muslim aka ce ku yi wa Annabi addu'a bayan kiran sallah. To idan Annabi kansa ya zaɓi bayan kiran sallah lokaci ne na karɓar addu'a, a yi masa addu'a. Kai me yasa an gama kiran sallah ba ka ɗaga hannunka kai addu'a? Jama'a, wannan shine addini, wannan shine sunna din, wannan shine bin Annabi din. Aiki da irin waɗannan wurare ba za ka cutu da komai ba, kuma sai dai ka ji wani irin farin ciki a lokacin da kake aikata wannan. Kaɗan ne daga cikin ladubbai da malamai suka ba mu labari da sauransu. Sannan duk wani aikin alheri da ka gabatar, to ana so ka yi addu'a. Kamar ka je ka gaida mahaifiyarka, kana fitowa daga hannu ka ce ya Allah, na yi aikin alheri, ka amsa mini. Ka ba da sadaka, ka yi addu'a. Ka yi sallar nafila, ka yi addu'a. Zakka ce ka ba, yi addu'a. Taimakon wani kai, yi addu'a. Duk wani abu da ka sani na alkhairi ka yi shi, to ka yi addu'a. Taqdimu amalin salih amama du'a. Yin alwala lokacin addu'a shi ma wannan dalili ne na karɓan addu'an bawa. Mutum ya yi alwala inda hali, in lokacin sallah ne, ya raka'a biyu ya addu'a kawai. In dai ka yi alwala, buga raka'a biyu. A raka'a biyu nan ba za ka rasa abin da za ka roƙi Allah ba. Bilal ya ce Annabi ya shiga gidan aljanna, sai ya jiyo ƙaran takalman wani. Sai ya tambayi mala'ika ya ce waye wannan a gaba na ina jin ƙaran takalmi? Sai aka ce ai ladanin ka ne Bilal. Ya ce dakhaltu jannata fa sami'tu khashfatan alayk, na shiga aljanna na jiyo ƙaran takalman. Ya ce kai ko wani aiki kake yi Allah ya baka wannan matsayi na jika a gidan aljanna? Wannan fatun kafin Bilal ya mutu da Allah ya nuna wa Annabi aljanna. Ya ce to ya Rasulullahi, na san dai ina da wata ɗabi'a, duk lokacin da na yi alwala sai na busar da alwalan nan da raka'a biyu, zan yi raka'a biyu. Kaga yayi ibada kuma dole a ciki zai addu'a, zai in yayi ruku'i zai addu'a, in yayi sujada zai addu'a. Da haka mu dage da yin addu'a a lokacin da muka yi alwala. Sannan fuskantar alƙibla a lokacin addu'a shi ma yana da muhimmanci. Shimfiɗa hannaye guda biyu, a shimfiɗa kuma a ɗaga su sama, shi ma ladabi ne na addu'a. Ana so musulmi zai addu'a ya ɗaga hannu, ya shimfiɗa su kuma ya ɗaga. Wato ba wai mutum ya sauke hannunsa haka ya buɗe su ba, a'a, ɗaga za ka yi, shine alama kana roƙo, kuma ka ɗaga sama. Kar ya kai matuƙa can, sai dai in na roƙon ruwa ne. In addu'ar roƙon ruwa ne ake ɗagawa ya kai sama can, amma normal addu'a sai ka ɗaga sai fuskarka. Shafawa a fuskar ko a ƙirji a jiki, wannan bai inganta ba. Hadisin da ya zo ya ce a shafa a fuska ko a ƙirji hadisi ne da'ifi kuma jidda. Malaman hadisi suka ce baya tashi ainihin wato in an ɗaga kawai sai a sauke, Allah zai karɓa insha Allah tabaraka ta'ala. Sannan kuma yana da kyau mutum ya gabatar da tuba kafin ya addu'a. Ya Allah, na tuba, na yi laifi. Ya Allah, ka san ni mai zunubi ne. Ya Allah, ina da laifi kaza da kaza da kaza. Allah, gani ga ka, ba mai yafa laifi in ba kai ba. Ya Allah, na yi itirafi, na yi confessing da zunubi na, na san ni mai laifi ne. Allah, ina neman afuwarka da tubanka. Sannan sai ka faɗi abin da kake so. Sannan ana so a buɗe addu'a, a rufe addu'a da yabon Allah, a rufe addu'a da yabon Allah, a buɗe addu'a da yabon Allah, kirari wa Allah, yabo ga Allah. Ya mahalicin sammai da ƙasai, ya mai bayarwa, ya mai hanawa, ya mahalicin maza da mata, ya mai sama, ya mai ƙasa, ya mai azurtawa, ya mai talautawa, ya Allahu, ya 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 ya, duk wani abin da ka san Allah yana yi ko ya yi, ka gaya wa Allah, kai shimfiɗa da wannan, sai ka jefa addu'ar ka. Duk addu'ar da aka yi wa Allah kirari sannan aka yi ta, to Allah yana karɓan wannan addu'a. Sannan idan ka gama addu'ar za ka rufe, ka daɗa yi wa Allah kirari. Aka ce ba wanda ya fi son a yi mai kirari irin Allah.
Amma mawaƙa sai suka juya abin, sai suke yi wa ɗan adam kirari, sai su karɓi kuɗinsa, sai ya kumbura lokacin da ake masa kirari. In ana masa waƙa sai ya ji cewa shi ya fi kowa. In ana masa waƙa sai ya ji wani irin daɗi, ya shigarwa da kansa rigar da ba tasa ba. Ai wanda ake wa kirari na Allah ne, Allah ne ake masa kirari. Kai ɗan adam aka maka kirari sai ka nuna kai ba kowa ba ne, kai baka isa ba, kai baka kai ba. Ko a duniyar akan kirarin da ake maka kai ka sani wataƙila a nan ɗin ma inda ake akwai wanda suka fi ka. Ballantana kirarin mawaƙa maƙaryata da Ƙur'ani ya tabbatar mawaƙa maƙaryata ne. Allah ya ce suna faɗan abin da kawai ya zo musu, suna faɗan abin da ba su san ba su aikatawa. Kirarin mai waƙa ba gaskiya ba ne. Ya ce maka zaki, kai yanzu dan Allah kai zaki ne? Ya ce maka toron giwa, ba ƙarya ya kai toron giwa ne? Kuma da ya kwatanta ka da zaki, haka ne kai din kai ban zakin kake? Wataƙila ma kyankyaso ma tsoron sa yake ci, amma an ce da shi zaki, kuma ya yarda ya ba da miliyan 100 saboda an ce shi zaki ne. Ya ce maka kafi kowa kyauta, kuma kai ka san ƙarya kake, baka fi kowa kyauta ba. A maƙotan kuma akwai mai kwana da yunwa, a masallacin unguwa kuma ko wutar kirki babu, ballantana sola. Kuma an ce ma ka fi kowa kyauta, kana kumbura, kana baza babbar riga, ka ɗauki miliyan 500 ka bayar, za ka yi bayani. Duk wanda ya ɗauki kuɗi ya ba mawaƙi, wallahi sai ya yi bayani gaban Allah. Ka bayar da yawa ko ka bayar kaɗan. Ba ku ba wa Allah ba, ba ku ba wa masallaci ba. Ga masallatai nan ana nan an gagara ginawa, kuna ba wa mawaƙa miliyan 100, miliyan 500, miliyan kaza, biliyan kaza, ana zuga ku. Mawaƙin da ya yabe ka yau shine kuma in ka canza jam'iyya ko in ya canza jam'iyya zai zo ya zage ka gobe. Ya ci kuɗinka a banza, saboda dama aikin banza ne, ƙaryar banza ne, shirme ne kullum. Amma ba ku yarda da wannan ba, ba ku fahimci wannan karatun ba. In ana yi ba kwa ganewa, saboda ƙwaƙwalwarku a toshe take a lokacin, ba shi kuke fahimta ba. Za ku fahimta daga baya, za ku gane daga baya. Da haka mutum ya riƙe Allah shine kawai. Kuma duk wani wanda yake jin yana da wani matsayi a duniya, wai an masa kirari, wai ya kumbura ya ji cewa ya isa, to ya yaudari kansa, ya kuma ɓata kansa lokaci. Ya ku yan uwana, ku yabi Allah, ku girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ku rinka yin irin abin da annabawa da salihan bayi suke. Ya ku yan uwana musulmi, daga ƙarshe ina a wannan huɗuba ina sanar da ku cewa lallai ita addu'a tana da wani babban sha'ani a musulunci, tana da matsayi a musulunci, kuma tana daga cikin mafi girman ibada. Addu'a min ajallil ibadat wa a'zami ta'at wa anfa'il qurbat. Addu'a tana daga cikin mafi girman ibada, mafi amfanin abin da bawa yake samun kusanci da shi zuwa ga Allah. Idan kana nema ka samu kusa da Allah, ko ɗan adam ma ba kana neman matsayi a wajensa ba, ba kana abubuwan da kake samun shiga a wajen wane ba. Idan kana so ka samu shiga a wajen Allah, ka yawaita kiransa, ka yawaita addu'a. Malam, an ruwaito akwai lokacin da annabi ya tashi yana addu'a, yana roƙon Allah, sai da mayafinsa ya faɗi gaba ɗaya har kafaɗarsa ta sauka. Sahabbai suna cewa, ka yi haƙuri ya manzan Allah, ka yi wa Ubangiji ka kirari ya isa ka. Yana roƙon Allah, in ya kafa goshinsa kamar ba zai ɗaga ba. Yana, ya Allah, kar ka kunyata ni a cikin al'ummata, ya Allah, ka karɓa mini addu'ata. Wallahi addu'a gaskiya ne. Ha to kuke zuwa wajen bokaye ma su ba ku ku ji daɗi, ku yi tsammanin haka ne, ballantana na dahir. Kake nema a nan duniya ma ka samu, ballantana an ce ka riƙe Allah. Duk wanda ya riƙe Allah ya riƙe dahir. Duk wanda ya kama Ubangiji ya kama tabbas, ya riƙe daidai, ya riƙe gaskiya. Duk wanda aka baka ba Allah ba, an baka shirme, an baka toka, an baka iska, an baka bandama. Wanda ya riƙe iska wataƙila ya ɗan ji daɗin iskar a hannunsa. Ku kama Allah, ku riƙe shi don ku samu matsayi a wurinsa tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Alƙur'ani a wani wurin aka yi umarni aka ce a yi addu'a, umarni aka yi a Alƙur'ani da hadisi. Wani lokacin aka kwadaitar, wani lokacin aka tsoratar, aka ce kar a daina addu'a. Duk babu lokaci ne da za mu kawo ayoyin da suka yi umarni a yi addu'a, ayoyin da suka kwadaitar a yi addu'a, ayoyin da suka tsoratar a daina yin addu'a da barin yin addu'a. Wani lokacin Ƙur'ani ya yi bayanin falala da lada mai tarin yawa ga mai yin addu'a, ga duk wanda yake addu'a zai samu lada. Wani lokacin Allah ya yabi mumine saboda suna yin addu'a, su kansu ya yabe su saboda suna yin addu'a. Ya zabura ne kwadaitar ga waɗanda in sun daga hannu suna addu'a, suna ainihin wato roƙon Allah, suna yabonsa. Malamai da yawa sun yi bayani dan a nuna maka muhimmancin addu'a. Alƙur'ani kansa da Allah ya zo buɗewa, surar farko da ya zo buɗe ta da addu'a ya buɗe ta. Surar ƙarshe a cikin Alƙur'ani a cikinsa duk akwai addu'a.
Duka lokaci ya ƙure mana ne. Buɗe Qur'ani da addu'a, rufe Qur'ani ma duka da addu'a. Ita ce khatimatul Qur'an, ita ce kuma miftahul Qur'an, marfin alqur'ani kuma mabudin alqur'ani tabaraka wa ta'ala, a alqur'anin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ya ku yan uwana, duk wanda ya san Allah za ga yana yawan roƙon Allah, za ga kuma yana da kyakkyawar alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala, za ga yana nuna gajiyawarsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe muna kira ga yan uwa, musamman mutanen wannan anguwa da mutanen wannan gari gaba ɗaya na wannan gari na Abuja, gari mai albarka. Wannan babban masallaci da kuka ɗauko gina shi a wannan wuri mai albarka, a wannan ainihin wato bigire mai alheri, ku yi ƙoƙari kuna raye ba ku mutu ba ku kammala gina wannan masallacin. Ku ci moriyar wannan masallacin duk inda za ku yi ku kammala shi, Allah ya nuna muku farin ciki ku yi sallah a ciki. Wannan masallacin ko a Makka ko a Madina iyaka ke. A wannan wuri na Nurul Yaqin, duk sunan alheri ya haɗu a wannan guri. Ga nuru, haske, ga yaqini tabbas. Wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Da haka masu hali da na kusa da nesa su zuba dukiyarsu. Masallacin ɗakin Allah ne, ba na kowa ba ne, ba na liman ba ne, ba na na'ibi ba ne, ba na ladan ba ne, ba na yan kwamiti ba ne, ba na kowa ba ne. Dukkan mu nan za mu mutu mu tafi bar wannan guri, da yaran mu da jikokin mu da tattaɓa kunnen mu, su ma su haifa su zo in zamani yayi su rushe su ƙara na wani na zamani. Ku ba da taimako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: man bana lillahi baitan ko man bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah ɗaki ko gida, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah sai ya gina masa gida aljanna. Yanzu kana buƙatar wani dogon bayani akan abin da zaka bayar Allah ya gina maka gida aljanna? Wannan kwaramniyar duniya a banza ma ake kashe kuɗi, a banzan bazara ma ake kashe kuɗi da babu wani sakamako a kai. Ballantana na Allah Tabaraka wa ta'ala, ballantana ɗakin Allah, ɗakin Allah, ɗakin Allah, ɗakin Allah. A bashi tsuntsaye suna kashi a cikin ɗakin Allah, a bashi kwari suna shiga daga dangaru. Ga kuɗaɗe kuma mutane sun kwanta a kai, ga daloli mutane sun danne. Yau ba wanda yake samun kuɗi a ƙasar na irin mawaƙa. 'Yan siyasa kuɗinsu na mawaƙa ne, sun fi tsoron mawaƙi sama da tsoron Allah, saboda kai ya waƙa ya zage su. Amma ga ɗakunan Allah suna buƙatar taimako an basu. Ku tuna da hadisai da suke magana akan muhimmancin taimakawa addinin Allah, taimakawa masallatan Allah. Duk wanda ya ba da kwabansa wajen gina masallacin Allah, wallahi bai asara ba. Wanda ya ba da buhun siminti ɗaya, wallahi zai ɗauka ranar tashi alƙiyama. Wanda ya ba da naira ɗaya, wallahi zai ɗauka kiyama. Sanya wa musulmi ma farin ciki, ka fidda su daga cikin zafi, ka fidda su daga cikin matsi, ka fidda su daga cikin kunci, guri yalwatacce wadatacce, wannan kadai idan kai ya ishe ka lada da samun matsayi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka muna addu'a Allah ya gina wannan masallaci, Allah ya kammala wannan masallaci, Allah ya ba da nasara, ya sanya mu cikin masu rayuwa da raya wannan masallaci. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Allah, ka yaye mana dukkan bakin ciki, ka yaye mana dukkan damuwa, ka yaye mana dukkan abin da zai bakanta mana. Allah, ka ba mu duk abin da zai faranta mana. Allah, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Ya Allah, kai ne mai bayarwa, kai ne kuma mai hanawa. Allah, in ka ba mu ba wanda zai hana mu, idan ka hana mu kuma ba wanda zai ba mu. Allah, ga mu a ƙofar ka, muna neman rahamarka, muna neman jin ƙayinka, muna neman tausayinka. Ya Allah, marasa lafiyan cikin mu, ya Ubangiji, ka ba su lafiya, masu lafiyan ka tsare musu lafiyarsu. Allah, kai mana arziki da cikawa da kalmar shahada. Ya Allah, ka ba mu rayuwa mai daɗi, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai inganci, cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah kai mana ni'ima da zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda yake neman ta mana da hankali, Allah ka tada masa hankalinsa. Duk wanda yake neman jefa mu cikin bala'i, Allah Ubangiji, ka jarabce shi da kansa. Ya Ubangiji, ka sa su bar mu mu ci abinci, mu rayu, mu je ofis mu aiki, mu je kasuwa, mu yi sana'a, mu yi mu'amala. Ya Ubangiji, abubuwan da suke faruwa a Najeriya, can yan ta'adda, can yan ta'adda, can yan ta'adda, kuma duk a arewa gaba ɗaya. Ya Ubangiji, masu nufin mu da wannan shari, Allah ka maida musu kansu. Ya Allah, ka maida musu kansu. Ku dage da irin wannan addu'o'i, shine makamin da zai muku amfani maganin duk wani matsiyaci, duk wani masharranci. Wallahi kun yi addu'a za su shirya su kashe kuɗaɗen su. Fa sayunfiquna thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna.
Za su kashe biliyoyin daloli, za su kashe biliyoyin kuɗaɗe saboda su wargaza zaman lafiyanku, saboda su tashi hankalinku, saboda su hana ku nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai ya zama asara gare su. Sun kashe kuɗin, ga ku kuna rayuwa. Sun kashe dalolin, ga ku kuna rayuwa. Duk abin da suke nema Allah bai ba su ba, ko kuma ya ba ku kwanciyar hankali da nutsuwa. Wallahi Najeriya ita ce ƙasar mu. Dole mu yi addu'a, mu roƙi Allah, Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari, masu tsoron ka, masu tausayin mu, masu jin ƙayin mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka riko da hannunsu akan su taimake mu, ka riko da hannunsu akan su taimaki ƙasar, ka riko da hannunsu akan su ji tsoron ka. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah, ka sa aljanna makomar mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.